A ƙarshe kuma muna kira ga hukumomi, jagororinmu masu albarka, cewa akwai wasu ababe wanda da an fara aikata su a cikin ƙasar nan, to shikenan kaya sun kwanci, komi ya lalace. Daga ciki ‘yan uwa akwai taɓa mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kar hukuma ta ce ita ba hukumar musulunci ba ce, ai ita demokarasi take, don haka kowa na da liberty, yana da ‘yanci na ya tofa albarkacin baki. Wannan kuskure ne babba. Don haka an samu wasu batattu cikin ƙasar nan, wai abubuwan da muke jin labarin su a can wasu ƙasashe, a can ƙetare, wai shine aka samu wasu suka zo suka aikata a cikin ƙasarmu ta Nijar. Saboda malamai sun yi wa'azi sun ce bokanci kafirci ne, shedanci ne, iskanci ne, sakarci ne, ba daidai ba ne, kuma bai yi daidai ba a ce shugabanninmu masu albarka sun zo sun zauna da bokaye. Abin aibi ne, abin kumya ne gare mu a cikin ƙasa, abin kumya ne a cikin duniya a ɗora faɗi a ce ai bokaye sun zauna da wannan kuskure ne, ba mu fatan shugabanninmu su sake maimaita shi. To dan an faɗi haka sai aka sami wato wani hallakakke ya zo yana wulaƙantar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma har ya iya buɗe baki ya ce ko gobe aka taɓa ƙungiyar bokaye shi sai ya taɓa Annabi. Ya kamata a ce hukuma ta ɗauki mataki akan wannan. Domin mu musulmi ran mu ɓacewa ke ana taɓa manzo Allah. Idan ran mu ya ɓace kuma ba a ɗauki mataki ba, to ana iya ɓanna. Kuma wannan ƙasai tamu yanzu muna fatan a zauna lahiya a cikin takar a samu tangarɗa domin makiya su samu damar kutso kai. Don haka kenan zancen a ce an bar wani ya ci mutuncin Annabi a ƙasar da musulmi suke gomiya 99.9 ciki, ƙarya ne, haka bai dace ba. Manzo Allah sallallahu ya hi ƙarhin wani wulaƙantacce ya wulaƙanta shi. Manzo Allah sallallahu bokaye kan ko gobe sai an yi wa'azi an ce bokanci kafirci ne. In kana boka to kama daina sallah. Kan ma a ce Annabi ka ce sallallahu alaihi wasallam kana boka. Domin in ka ga baka ganka wutar jahannama ba, wallahi sai dai in baka mutu ba. Bokanci kafirci ne, ba saɓon Allah ba ne shi, a kafirci ne, huta ne daga musulunci, yi ma addini tawaye. Saboda haka musulmin kirki bai alaka da boka, musulmin kirki ba ya tattauna da boka, musulmin kirki ba ya zuwa wajen boka, kuma bai bari boka ya zo wajen shi.